Wato mutane da yawa sun kasance suna biyo ni DM, wasu kuma ma na san su da wasu abubuwa makamantan haka. Suka mun magana akan cewa ina yawan goyon bayan Iran amma kuma ina kalubalantar Saudi Arabia. Shin haka yana nufin cewa Saudi Arabia ba ta da wani kyakkyawan abu da take yi nata ne yasa kullum nake kalubalantar ta amma kuma nake goyon bayan Iran? So wannan abin sai yasa na ji ba iya mutane da nake haɗuwa da su ido da ido ba, ba iya wanda suke message a WhatsApp ba, ba iya DMs ina ba, ya kamata na addressing wannan abu. Ina so mutane su fahimci wani dalili guda ɗaya zuwa biyu, dalilin da yasa kaga da ga kamar ina fifita Iran, ina fifita su sama da Saudi Arabia da wasu abubuwa makamanta ka. Zan ba da dalilai biyu zuwa uku insha Allah. Dalili na farko shine bana daga cikin mutanen da ni nake ganin ya dace a ce Saudi Arabia tana da alaka mai ƙarfi tsakaninta da Amurka da kuma Isra'ila. Dalilin da yasa haka shine wasu da yawa sukan ce to ai ita ma Iran tana da alaka tsakaninta da Rasha da kuma su China, waɗanda waɗannan ƙasashen ba ƙasashen musulmai ba ne. Me yasa ba da matsala da su amma saboda Saudi Arabia nake da matsala? Dalili na kuma shine wato Saudi Arabia, Amurka da Isra'ila suna influencing dokokinta, suna mata katsalanda a cikin tsarin rayuwanta da kuma menene tushenta da asalinta da manufanta. Kamar yadda aka fara sai da giya, kamar yadda suka propose mata cewa ya kamata wanda suke da auren jinsi su riƙa shiga cikin ƙasar, da wasu dalilai da dama wanda yake faruwa wanda dukkan mu musulmai ba mu jin daɗin duba da yadda abin yake faruwa da Saudi Arabia. Me yasa za ta bari ƙasa da ta kai sama da shekara 6,000 da civilization, wata ƙasa yar 250 zo tana dictating miki me zaki, tana gaya miki abin da zaki da wasu abubuwa makamanta haka? Sannan kuma idan ka ɗauki Iran, relationship da yake tsakanin Iran da China da Rasha, China da Rasha ba za su taɓa zuwa su kalubalance Iran su ce mata wani abin da take na aƙidanta ko kuma wani abu na tsarin rayuwanta da take yi ta canja shi gana ta ba. Ba za ta yi ba. Ba za ta influencing kamar yadda Saudi Arabia ta gayyaci mawaka su waye waye suka zo suka dinga wani abu. China da Rasha ba za su iya kalubalantar Iran su sa ta wai ta yi wayannan abubuwan ba. So ni a gaina shine relationship da yake faruwa tsakanin Iran da China da Rasha akwai mutuntaka kawai, damuwansu political objectives ɗinsu ne. Ka gane abin da ya haɗa su, interest ɗinsu domin su cimma a watse, ba wanda yake gaya ma wani ga irin tsarin rayuwar da ya kamata kai. Amma Amurka da Isra'ila suna wa Saudi Arabia da ƙasashen Gulf wayannan katsalanda. Yana daga cikin dalilin da yake bata mu rai. Dalili na biyu shine dukan ku yanzu kun san ina magana akan geopolitics, na kan tattauna abin da yake faruwa a Middle East, kuma nake nuna muku cewa a wannan yaƙin da ake faruwa da siyasan da yake faruwa na fi goyon bayan Iran duba da an ci zalunsu kuma sun tashi suna kalubalantar wanda suke so su zalunsu, sun kalubalanci mulkin mallaka da wasu abubuwa makamantan haka. A yayin da nake kawo wa'annan dalilan, kun san ni ba dan Shi'a ba ne, kuma na fito ba sau ɗaya ba sau biyu ina tabbatar muku da cewa ni ba dan Shi'a ba ne. Sannan kuma mutane sun fahimci, sun gamsu cewa ni ba dan Shi'a ba ne, amma kuma ina da wannan fahimtar cewa abin da aka musu ba a kyauta ba. Amma kuma yawanci waɗanda muke tare da su a aƙida, misali 'yan Ahlus Sunna, ina so su fahimci cewa ni yanzu a issue n Iran na ɗauki cewa aƙida ta gefen aƙida ba na tare da su, amma ta fiskan siyasa da abin da yake faruwa na wannan Middle East ina tare da su duba da abin da ake musu, saboda ni ba dan Shi'a ba. To idan ka ɗauko ɗan Ahlus Sunna ƙauna masa cewa to ita kuma Saudi Arabia ta fiskan aƙida Ahlus Sunna muna tare da su, amma kuma abin da ya shafi wannan siyasan geopolitics da kuma siyasan duniya ba mu tare da Saudi Arabia da irin abin da take yi, sai mutum ya zama yana da matsala. Sai ya zama cewa ita Saudi Arabia kuna kallon ta ne ta fiskan da siyasa da kuma hidiman addini an haɗa ta guda ɗaya. Da zaran ka fito ka kalubalanci Saudi Arabia game da abin da take yi na sha'anin siyasan duniya da wannan abin da yake faruwa, sai mutum ya nuna maka cewa kaman addinin kama yana so ya samu matsala. Ka gane point ɗin? A gefen Iran ba mu haɗa siyasa da addinin su mun merging ɗin su ta fiskan aƙidan su da siyasan su ba mu haɗa ba, mun nuna cewa muna tare da su anan, ba mu tare da su anan. Kai kuma a Saudi Arabia mun ce muna tare da su ta fiskan aƙida, amma ta fiskan siyasa ba mu tare da su. Ka respecting opinion mu, ka gane cewa ga matsayin mu, sai kake so ka alakanta cewa ai abin yana alaka da addini, idan ba mu yarda da su ta fiskan siyasa ba to hakan dai taba addinin mu. Ta inda nake da problem kenan da mutane da yawa wanda suke support Saudi Arabia. Yawa bayan da a yi ku ce wai allan fir sha'anin abin da ya shafi aqidan su na Ahlus Sunna da kuma abin da ya shafi siyasan su, sai ka haɗa mana su sun zama guda ɗaya. Dole idan suna abin da bai kamata ba, saboda muna da fiskan fahimta na Ahlus Sunna ko na, to dole mu ɓoye ta. A wannan ba adalci ba kenan, wannan ba gaskiya kake so ba. So wannan dalilai sa ni da ku gani wani lokaci har ina nuna farin ciki na duba da yunkurin da Iran take yi, saboda abin da Iran take shi muka so mu ga Saudi Arabia a ce take yi. Kana lissafin shi muka so based on wa'azuzzuka na malaman Ahlus Sunna da wasu abubuwa yanda suke nuna izza na musulunci, yanda suke nuna kishin musulunci, yanda suke nuna yanda musulmi ba zai kaskantar da kanshi akan zalunci da wasu abubuwa ba. Ka yaki, ka tashi ka yaki zalunci da wasu abubuwa, ka kare kanka, wanda aka nuna mana cewa kare kanka da kuma wannan ɗinka jihadi. So sai muka gani cewa kuma waɗannan abubuwan da suke ikirarin cewa ga Iran tana yi, sai muka ji muna supporting ɗinsu.
Amma in so samu a ce mu Saudi Arabia ne ta fito take kalubalantan wannan mulkin zaluncin Yahudan a bayan ƙasa. Amma muka ga aka saka, muka fito muka faɗa. Sannan kuma ku ce wai mun saka son zuciya ko wani son rai. Haba yallaɓai, mu yi tunani mana, mu gaya ma kanmu gaskiya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce da an yi yunkurin damƙe shi ko tumurmushe shi ko kama shi a ƙasar Amurka, da dakaru na musamman na ƙasar Isra'ila suna nan za su yi kundin bala su shiga Amurka su karɓo shi. Wato jaridar Haaretz ta Isra'ila ta ruwaito cewa Prime Minister a firan da aka yi da shi a gidan talabijin na Fox yake cewa yana nan, dakarun Isra'ila na musamman suna nan, wanda barazanan da magajin garin birnin New York ya masa, wato Zohran Mamdani, ya yi mai barazana akan cewa kamata ya yi hukumomin duniya da kotun kula da laifuffukan yaƙi ta duniya su kama shi Netanyahu. Sannan kada ku manta akwai tsohon ministan tsaro na Isra'ilan wanda ake ce mai Yoav Gallant, wanda shi ma yana daga cikin wa'inda kotun duniyan take tuhuma akan laifuffukan yaƙi, wanda da wasu ɗaiɗaikun mutane kuma a Isra'ila da ƙungiyar Hamas, wanda Netanyahu yake ta musantawa. To amma kuma ƙasashen Turai ma da dama sun ce in ya shiga sai sun kama shi. To yanzu Netanyahu ya ce inda an kama shi akwai dakarun Isra'ila da za su kwato shi, amma hukumomi da wasu kafafe sun ce ƙarya yake yi, ba yanda za a yi su iya shiga biranen ƙasar Amurka su kwato shi a hannun hukumomin Amurka, ƙarya ne. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu dan show, muna sai da data mai araha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba ma Netanyahu? Wasu dai sun ce duk burga ne, shine gaskiyar magana.
Fa 'yan Najeriya a halin sun haɗa baki sun ce kada wannan mawaƙiyar Tyla ta kuskura ta sako musu kafa a Najeriya da sunan wai performance. Suka ce saboda tun da ake wa 'yan Najeriya ko ake wa baƙi a ƙasar South Africa wa da launin fata, wata xenophobia, Tyla ba ta buɗe baki ta yi ala wadai da wannan xenophobia da ake ba ana ta koro 'yan Najeriya. Sanin kowa ne an yi ɗauki 'yan Najeriya kimanin jirgi wajen nawa aka kenan na 'yan Najeriya, wajen guda uku huɗu kenan aka yi ana dawo da 'yan Najeriya. Amma tana ƙasar ba ta buɗe baki ta ce fa a daina wannan abin ba, ko kuma tunda ta kyamaci abin ba. Ko amsa ta saka a cikin wai tana so ta zo Lagos fa ta yi performance. Najeriya suka fara fushi fa, suka ce kada ta kuskura ta sako musu kafa a Najeriya. Idan wani kuskura ta sako musu kafa a Najeriya fa, to fa su gaba ta ga fushin su. Amma da gaskiya fa suna ganin cewa fa ai ba laifin ta ba ne ba, saboda ta yi shiru bayan tana support ba ne ba. Amma kuma suna ganin cewa matsalar da ake samu kenan baki ɗaya South Africa. Babu wani celebrity a South Africa, duk zumuncin da ake tsakaninsu da celebrities Najeriya, wai da ya fito ya condemn din abin da ake yi. Musamman ita mai platform kuma shine za ta ɗebo kafa ta taho Najeriya da nuna za ta yi performance. Kuma ba ya bata magana ba ne ba, akwai sanda Tiwa Savage ta je ta America fa ta yi ta ce tana ba wa 'yan Najeriya America haƙuri a kan sanda take cewa ita ba bakar mace bace ba, ta ce ita colored mutum ce. Aka ce mata she is black, take cewa she is not black, she is colored. Ita ba bakar mace bace ba da Tiwa Savage take cewa a madadin tana ba da haƙuri, washe gari a stage ta take cewa fa "Sorry, I am not sorry." Bari mutane suke ganin cewa fa ashe tana da bakin ta magana, ta san da cewa ta san ta zo ta a jikin Najeriya, amma ba ta zuwa ta magana akan abin da ya taimaki 'yan Najeriya a South Africa ba, ta sha zaman ta a can inda take. Babban abin tambaya nan shine, kuna ganin da cewa ya dace ta je ta zo Najeriya ta yi performance ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Ni Alhaji Hafiz kuma Gajiya, Allah sa mu dace.